Shugaban Tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce shi ma ya sha shiga zanga-zanga a lokacin mulkin soja, amma ba tare da wani tashin hankali ba. Shugaban na magana ne yayin da gwamnatinsa ke ta roƙon masu shirya zanga-zanga game da tsadar rayuwa, inda ya ce su ƙara wa gwamnatin tasa lokaci don magance matsalolinsu cikin ruwan sanyi. Kalaman na Shugaba Bola Ahmed Tinubu na cewa, a lokacin mulkin soja mun yi adawa da 'yan kama-karya, kuma ina cikin mutanen da suka dinga gudanar da zanga-zangar lumana ba tare da wani ƙone-ƙone ba, a cewar shugaban lokacin da yake karɓar baƙuncin jakadan Amurka a Najeriya Richard Mills Jr. a yammacin jiya Alhamis. Shugaban ya ci gaba da cewa, mun yi bakin ƙoƙarinmu wajen tabbatuwar shekaru 25 na mulkin dimokuraɗiyya a jere, kuma zan ci gaba da rainon wannan dimokuraɗiyyar, kamar yadda wata sanarwa daga fadar shugaban ta bayyana. Sai dai kuma a ɗaya gefen, Hukumar Tsaron Farin Kaya ta Najeriya DSS ta yi gargaɗi dangane da shirin masu zanga-zangar, tana mai cewa burinsu shi ne kifar da gwamnati. Idan za a iya tunawa, wannan kafa ta Yaura TV ta rawaito cewa wasu matasa a Najeriya ne suka shirya gudanar da zanga-zangar a duk faɗin Najeriya sakamakon tsadar rayuwa da ake fuskanta a Najeriyar. An shirya gudanar da zanga-zangar nuna adawa da matsalar tattalin arziki da ke daɗa ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a duk faɗin jihohin tarayyar ƙasar nan har da babban birnin tarayya Abuja a cikin watan Agusta. Farashin kayan abinci da kayayyakin masarufi sun tashi sama a cikin watannin da suka gabata, yayin da 'yan Najeriya ke fafatawa da ɗaya daga cikin mafi munin hauhawar farashin kayayyakin abinci da taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasar sakamakon tagwayen manufofin gwamnati na cire tallafin man fetur da kuma haɗe tagogi na hada-hadar kuɗaɗen ƙetare.